So dama kamar yadda na gaya muku, shi wannan aljini irin bala'insa kenan, haka masifarsa take. Tilas idan aka tsokane shi shiga cikin jikin mutum, in ba a mutu ba to za a rasa lafiya.
Yanzu shi kenan Jafar zaka zai zauna da wannan cuta a jikin shi?
A gaskiya ba ni da maganin da zan iya baku a yanzu, domin a sha'anin wannan aljani ya shiga jikin mutum ƙalla sun fi 20, kuma har yanzu mutanen nan a cikinsu babu guda ɗaya da ya samu lafiya. Sai dai amma ba zan iya cewa Jafar ba zai samu lafiya ba, domin babu cutar da Allah ya saukar da ita bai ajiye maganinta ba. Amma ni dai a wajena ne babu.
Wannan wace irin kaddara ce? Ya Allah, ka ceci rayuwar Jafar.
‘Yata, abin da nake so ki haƙuri. Ga baki ɗayanku ku rungumi ƙaddara. Yadda Allah Ubangiji ya jarrabe ku da wannan bala'i, ku haƙura da shi, shi zai fiye muku. Wannan shine yadda za a zauna lafiya tare da Ubangiji. Eh malam, sai an jima.
Umma, ku daina kukan nan. Idan kuka ci gaba za ku karya min imanina in kasa yin tawakkali da yanayin da nake ciki. Ki haƙuri matata. Ki albishir da ɗan da za ki haifa nan da wani lokaci, ko zai wanke musu baƙin cikin da suke ciki. Idan Allah ya rage ka ta wani ɓangare, sai ya ƙare ka ta wani ɓangare. A yanzu haka akwai yaro a cikin Izzatu ko kuma yarinya. Ba siyansa muka yi ba. Allahn da ya ɗora mu shi ne ya ba mu wannan kyauta.
Allah ya maka albarka Jafar. Ka ci sunan mahaifinka, wato wanda ka ci sunansa. Mutumin kirki ne Jafaru. Mun gode.
Ki haƙuri Izzatu. Ki ɗauki wannan ƙaddarar da Allah ya kawo mana. Kin ji?
Gaskiya ka yi haƙuri. Ba zan ɓoye maka ba, ba zan iya bacci a ɗakin nan, tsoro nake ji.
Tsoro kuma Izzatu? Me yake baki tsoro?
Kai ne kake bani tsoro.
Ni kuma Izzatu?
Ka zam tamkar dodo. Kai mun uzuri na koma kicin na kwanta. Gaskiya ba zan iya bacci a nan ba.
Idan na bar ki kika tafi kicin, ba miki adalci ba Izzatu. Mun fi kamata da in kwanta a kicin. Kin ji? Sun da ake zai. Ina kuma za ki je?
Zan shiga ciki ne.
Tsawon rayuwa tare muke cin abinci. Mun yi shekaru da dama a haka muka taso. Me yasa kwatsam za ki zo min da wannan baƙon yanayin Izzatu?
Gaskiya ni ba zan iya cin abinci tare da kai ba ne. Jafar, don Allah, ka yi haƙuri ka yi min uzuri in koma gidanmu.
Izzatu, amma ta suke fara yi.
Ni dai ba ce ba, ka yi haƙuri, amma dai ka taimaka min in koma gidanmu.
Ki kula da mai kula ki Izzatu, ki kula da mai kula ki Izzatu.
Kin bani mamaki, Izzatu. Wato tun kafin a yi nisa har kin manta irin halaccin da Jafar ya yi miki ko?
Kar ki fassara magana ta ta wannan hanya. Wallahi Umma, na san bani da wani masoyin da ya wuce Jafar. Ni ma kuma ina son sa, amma kawai Umma, ina jin tsoro na je na kamu da wata cuta ne.
Butulce masa kike so ki mana, tun da gashi har kina kyamar zama da shi. Kina gudun sa saboda yana da larura ko? To ki sani, tun muna shaida juna da ke, ki kama hanya ki fita daga gidan nan, domin in malam ya zo gidan nan ba za ki ji da daɗi ba, na gaya miki.
Umma, dan Allah Umma. Umma, ki yi haƙuri ki bar ni na zauna. Wallahi idan na zauna gidansa zan iya kamuwa da wata cuta.
Cuta? Akwai wata cuta da tafi wacce ya gamu da ita garin nemo miki lafiya? Wato shi yasa yanzu ya zama abun gudu ko? To in dai har za ki guji Jafar, to ni kuma zan guje ki. Dan haka tun muna shaida juna, ki kama hanya, in ba haka ba wallahi zan iya tsine miki yanzu. Maza ki bar gidan nan, na gaya miki, kan in fito in same ki.
Ki kula da mai kula ki Izzatu, ki kula da mai kula ki Izzatu, ki zama mai halacci kin ji Izzatu, sai ki bar yin butulci kin ji Izzatu.
Dan Allah tsaya ki ji me zan gaya miki. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni, dan Allah ki bar lokacin ki dan girman Allah.
Kaga malam, ban san ka ba. Wallahi zan tara maka jama'a a wannan wurin.
Na ji abin da ke faɗa. Kuma ba zan ji haushin ki akan duk abin da kike faɗa ba. Domin na samu labarin abin da ya faru tsakanin da ke. Kinga, wallahi labari na samu domin duk abin da na aiwatar ban sani ba kuma a cikin hayyaci na yake ba. Aljanin da ya shiga jikinki shi ya shiga jikina. Burinsa kawai ya raba ni da ke, ashe dama aure da ke ne baya so. Shi ne ya raba ni ya farraka ni ya sa na aikata duk abin da na aikata, amma ba a san raina na aikata wannan ba. Dan Allah ki duba wannan magana da nake gaya miki. Kin ga Izzatu, idan har kika amince da abin da nake gaya miki, dan Allah ki samu mijinki, ki ce ya sake ki. Wallahi daga sai nake gaya miki.
Saki. Ka san me kake faɗa kwa?
Na san me nake faɗa, kuma a cikin hayyacina yake. So nake mijinki ya sake ki, idan ya sake ki ne zan aure ki, domin har gobe akwai soyayyarki a cikin zuciyata. Kuma idan na aure ki zan ba ki kyakkyawan kulawa, duk abin da kike so zan miki, kar ki manta, ubaidanki ne fa. Kar ki ce min a'a, dan Allah, kar ki ce a'a. To masoyiyata, ba za in bar ki haka ki shiga gida. Saboda kar in sa ido su gan kuma abu ya zama ƙananan magana ko?
Kai fa ka fiye tsoro, auren da ake so ya mutu?
Wannan gaskiya ne. Burin mu kenan auren ya mutu. Amma dai iya da kyau a cikin shiga gida. Ah, bara in baki wani abu kafin ki shiga dan na san in ba baki na yi ba. Na san in ba ni na baki ba wannan nakashashen ba baki zai ba sai dai in bara ya je. Kai. To, za ki shiga kenan? Dan kalle ni mana gida.
Izzatu, yaya kina matan aure za ki tsaya da namijin da ba muharramin ki ba a cikin mota har ku tsaya kuna hira da shi?
Ni fa ban ga dalilin da zai sa ni gaba kana ta mun faɗa. Ban gan shi ba.
Haramun ne a addini ki tsaya da wani katon da ba muharramin ki ba kuna hira da shi. Wannan sabon rayuwar da kika ɗauko Izzatu babu inda za ta kai ki sai halaka.
Ok, kana nufin zan hallaka. Wallahi ni ba zan hallaka ba sai dai kai ka hallaka. Kuma dole ne ka bani takarda ta in bar gidan nan.
Izzatu, na yi tunanin cewa Jafar ko da ba mijinki ba ne, za ki ba shi tallafi a lokacin da yake buƙatar tallafinki. Izzatu, na fahimci matsalolinki, amma dan Allah ina roƙonki ki taimaka min, roƙonki nake yi. Kin ji?
Ni fa wannan magana ba za ta yi tasiri a kaina ba. Wallahi sai ka bani takardata kuma in koma gidanmu. Ni na ga.
Izzatu. Izzatu. Izzatu.
Yanzu abin da ya faɗa kenan.
Wallahi ya ce shi ba zai sake ni ba sai dai idan na haihu.
To idan baki aihu ba kuma fa?
Ban gane ba.
Kin ga ba cewa yayi sai kin aihu sake ki ba? Shi ne ce idan baki aihu ba kuma. Abin da yake nufi shine wannan cikin zubar da shi kawai za a yi.
Zubar da shi.
A zubar da shi mana. Kin ga idan kika zubar da shi dole ya sake ki. Ko ba gaskiya ba ne? Kin ga babu wani matsala a cikin lamarin nan ba. Cikin na ɗan ƙaramin ciki ne, ba wani girma ya can ba. Kin fahimci me nake gaya miki? Magani kawai zan kawo in baki ki sha. Kina sha da zube. Idan ya zube kuma shikenan kin ga sai ki dawo mai zaman mu mu yi aure. Wannan shine shawarar da zan baki.
Ke azzaluma ce Izzatu. Ke macuciya ce Izzatu. Ban taɓa sanin cewa ke mai yaudariya ba ce sai yau Izzatu. Wannan cikin da yake jikin shi kaɗai ya rage min farin ciki a duniya. Amma kika ɗau alhaki kika kashe wanda bai miki laifi ba, bai yi aikata miki komai ba Izzatu.
Mai butulci baya dace da rahamatu.
Shi kenan. Zan yi miki abin da kike so Izzatu. Amma ki sani duniya ce wanda bai zo ba ma ta ishe shi, ta ishe shi. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban na yi misali.
Haba Jafar. Dan fa wannan a daidaita fa al'amarin nan fa na je fa na kirawo fa mahaifinta.
Inna ita ce ta buƙata, shi yasa ne mata.
Izzatu, shikenan hankalinki ya kwanta ko? Kin samu abin da kike so. Almura.
Haba Jafar, yanzu akwai abin da za ka iya aiwatarwa ba tare da ka shawarce ni ba? Ai saboda haka na je na kirawo fa mahaifinta fa don a samu a daidaita wannan al'amarin.
Ta tsane ni ne inna, ta tsane ni. Shi yasa ta zubar da cikin da ke cikin jikinta.
Jafar, kana nufin ita ta zubar da cikin da kanta? Kana ina?
Ƙwarai ko babu.
Ina Izzatu?
A'a, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, tsaya, tsaya.
Ina Izzatu?
Tana can nesa da mu ai.
Baki da mutunci.
Jiya da daddare ta ɗauko wani magani ta sha. Bayan wasu lokuta sai jini ya ɓalle mata. Na tambaye ta lafiya, daga shan magani sai ce min ta sha ne don cikin ta ya ɓare, tana buƙatar in sake ta, ba ta son zama da shi.
To ma in ban da abin Jafar, me abu na saurin yin saki haka? Eh? Ai komai haƙuri ake yi barantana al'amarin aure. Eh?
Ki kula da mai kula ki Izzatu. Ki kula da mai kula ki.
Dukka tunani.
Nazari na kin sauya, abin ya taɓa rai na ga wannan sakayya. Yau mai neman lakani ne ke jinya, na yo nisan tafiya kuma zan juya. Na yi fataucin cin ribar soyayya, alkawarin nan da kika yi min kin karya. Yanzu matakin da nake kai zan duba. Sakayyar ki hakan ta zo mini, ki sani kin cutar da ni. Rayuwar ɗan adam da mantuwa, yi zaton zaki haka ba.
Dama zuciya ce take riƙe so, gashi yau ta goge. Shukar da kai har tsire ya fita da kashi ta tuge. Ba ni bace ban so na zauna da kai, ita ce ta dage. Ba laifi na ba ne, sirrin ɓoye ne. Ka je kar ka ɗau nufin nai mazan ba.
Zuciya mai halacci ba ta taɓa manta alkhairi. Shin da haka yanzu ni na dace, sakamako guncikon buri. Komai da na yi ta mance, ni ko gare ni yarda ce. Ashe yaran ta cuta ce, cikin zaman mukun duba.
Tun da nake a duniya, Izzatu, ban taɓa jin son wani ɗan adam ba fiye da ke. Amma sakamakon wannan abin da kika aikata, sai ni ji na tsani ki matso kusa da ni. Saboda ke ba mutum bace, Izzatu. Dabba ce marar imani, marar hankali, wacce bata san abin da take yi ba.
Haba Abba, kar ka faɗa min haka akan wani bare.
Izzatu, wallahi na tsane ki. Ba na ƙaunar ki ko musƙalar zarratin a zuciyata, Izzatu. Da na san ke zan haifa, da tun kina ciki na zubar da cikinki. Saboda biki ɗauke mu iyaye ba, biki ɗauke mu a bakin komai ba. Allah da mala'ikunsa sai sun tsine miki albarka.
Kenan tunda haka kika ga ya dace da ke, babu komai, rayuwa ce. Kika aikata mana haka ku.
Malam, lafiya?
Na'am.
Malam, malam, lafiya?
Zuciyar mahaifina ta buga ya mutu. Bayan zaman makokin mahaifina, na ce wa Umma zan auri Ubaidu. Ta ce ba zan taɓa aurensa ba. Sai na koma gidansa da zama. Ina gidansa shaiɗan ya shiga tsakaninmu da shi, ya min ciki. Da na zo na faɗa mai, sai ya ce ba zai taɓa aurena ba. Sai ya gudu ya bar ni. A lokacin na je na nemi Jafar domin na ba shi haƙurin abin da ya faru. Sai aka ce min, tun ranar da Jafar ya sake ni, ba wanda ya san inda ya tafi. Sai na dawo gida da zama. Ina nan ina nan har cikina ya girma. Ummata ta kore ni daga gida.
Hakika, Izzatu, ina jin labaran butuli iri-iri, ban taɓa ganin butuli irin ki ba. Kuma gaskiya ne abin da kika faɗa, mahaifinki ya rasu, amma ki sani cewa ya tafi da bakin cikinki. Izzatu, ke ba mutum ba ce, dabba ce.
Umma, wallahi sharrin shaiɗan ne.
Ta Allah tafi daga can, waye shaiɗan? Da wani shaiɗanin da ya wuce ki, ga ki na babbar shaiɗaniya. Shaiɗan ma zai iya aikata abin da kika aikata? To bari ki jin gaya maki. Daga nan in kin gama, ki tashi ki san inda dare ya maki. Ka in sake in ga kafarki a gidanmu. Ba mu ba ke har abada.
Wannan ita ce sakayyar ke Izzatu. Wannan ita ce sakayyar ke Izzatu. Mai butulci baya dace da rahamatu. Mai butulci baya dace da rahamatu.
Dokta, yanzu kai ma bari na za ka in shiga duniya? Ashe duniya baki da tabbas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To ai haka rayuwa take. Kuma ita duniya da ke gani, ai yadda akwai mutanen banza haka zalika akwai mutanen kirki. Yanzu za ki gane gidanku?
Zan iya gane.
To abin da nake so da ke shine idan kika je gida, ina so ki samu mahaifiyarki, ki samu Jafar kuma ki roƙi gafarar su. Ta wannan hanya ne kawai za ki samu kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Ta yaya?
Ni zan taimaka miki, kin gane? Na san cewa biki kyauta ba abubuwan da kika yi, amma kuma idan mutum ya yi nadamar abubuwan da ya aikata har ya roƙi Allah gafara, Allah mai iya gafarta mai. Ke da Jafar kuna son junanku, kin gane? Har yanzu. Saboda na san ta hanyar da zan bullo zan shigo cikin maganar. Kin ji?
Babu abin da zan ce maka dokta, sai dai in ce maka Allah ya saka da alkhairi. Allah ya raba ka da sharrin ɗan adam irin masu halina.
Jafar.
Kai ne aka turo ya kashe ni?
A, na zo in busa wa muradinka numfashi ne ya ci gaba da rayuwa. Sannan kuma in ba wa mafarkinka fuffuke ya ci gaba da tashi.
Waye kai?
Sunana Dr. Kabir, kuma likita ne ni a nan asibitin. Kusan zan ce ni ne duk wata ɗawainiya da Izzatu. Na san da abin da ya faru tsakanin.
Ba na ƙaunar Izzatu. Ba zan taɓa yafe mata ba.
Akwai wani lokaci da wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai min nasiha. Manzon Allah ya ce mishi kar ka fishi. Ya sake tambayarsa, ya sake nanata mai kar ka fishi har sau uku. Ka gane yayi? Wannan bai ishe ka kai koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu ba. A rayuwa ya kamata ka gane wani abu. Shi mai ƙarfi da kaji ana faɗa, ba wai ana nufin mutumin da ya kada kowa a filin daga ko a gurin damba ba. A'a, mutumin da ya ƙoƙari ya tsaya ya iya fin ƙarfin zuciyarsa a lokacin da ransa ya ɓaci, yake cikin fushi da damuwa. Sannan kuma saka alkhairi ga mutumin da ya maka sharri ai hali ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu koyi da wannan. Kaji? Ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri Jafar. Na san Izzatu ba ta yi daidai ba, kuma a halin yanzu ta yi nadama. Ba ta da wani burin da ya wuce ka yafe mata.
Ƙwarai kuwa, ta yi nadama, kuma ni na kalli idanunta na ga nadaman nan da ta yi ba tuban muzuru ba ne, nadama ne na tsakani da Allah. Kaji? Ka yi haƙuri.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban nai misali. Kin bani tukwici.
Na sani Jafar,
Ka yi haƙuri. Ta san ba ta yi daidai ba. Kuma kai musulmi ne. Ka yarda da ƙaddara, ka ɗauki wannan a matsayin ƙaddara ne. Ka yafe mata, ko don ta samu falala a wajen Ubangijinta. A halin da ake ciki yanzu, mahaifiyarta ta kasa yafe mata sanadiyyan ka. Jafar, ka yi haƙuri ka yafe mata.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban nai misali. Kin bani tukwici na karɓa, yau ga a fili. Shirya karɓar sakamakon kin je zato.
Wa alaikumus salam. Suwaye? Ya ki fita daga gidan nan. Maza fitar da ita daga nan gida.
Umma, ki yi haƙuri. Na zo nan ne tare da Izzatu domin gyara abin da ya faru a baya tsakaninku. Don haka ki yi haƙuri ki yafe mata. A halin da ake ciki yanzu, Izzatu ta yi nadama abin da ta yi.
Umma, Umma, don Allah ki yi haƙuri ki yafe mu. Ki dubi yadda rayuwa ta yi da ni. Mota ta kaɗe ni. An yanke min ƙafafu. Don Allah, don Annabi Umma, ki yafe mu.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Na gode wa Allah da ya sa kika fara ganin irin abin da ya kamata ki gani tun daga gidan duniya, ba ma sai an bar ki kin je can ba. Wannan shine sakamakon butulci.
Umma, na san komai. Na san labarin Izzatu. Har abin da ya faru tsakaninta da Jafar. Don haka ki yi haƙuri.
Baiwar Allah, baki san wace ce wannan ba. Wannan yarinyar da kike gani ita ce macijin ƙaiƙayi sari kanoƙe. Tabbas baki san wace ce Izzatu ba. Butulci.
Umma, don Allah ki yi haƙuri. Na san ba Izzatu ba ne ba kya so. Halayyanta ne kika tsana. Kuma Umma, kin san fa idan baki yafe mata ba bata ga komai ba.
Amma kin san haka? Kike tare da ita? Kin yi babban kuskure. Domin kin ga wannan tsakanina da ita sai la'anta, don haka maza ki fice min daga gidan nan.
Umma, ke fa uwa ce. Kin san soyayyen da yake tsakanin ɗa da mahaifi. Umma, na san ba za ki ce ba kya son Izzatu ba. Halayyanta ne ba kya so.
Ƙwarai da gaske yarinya. Ba ita nake ƙi ba, halinta nake ƙi. Da dukkan masu hali irin nata ma abin gudu ne.
Umma, a halin da ake ciki yanzu, Jafar ya yafe mata. Ke kaɗai muke buƙatar yafiyanki.
Ai tsakanina da wannan da kike gani sai la'anta.
Wannan ita ce sakayyar ke zato.
Ƙwarai da gaske.
Mai butulci baya dace da rahamatu. Mai butulci baya dace da rahamatu. Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban nai misali. Kin bani tukwici na karɓa, yau ga sha a fili.
Na yafe miki duk abin da kika yi. Allah Ubangiji ya yafe mu gaba ɗaya.
Zuciya na biɗar kyautata, zuciya na biɗar daɗaɗa. Na gujewa gurin munanawa, na gujewa gurin ƙuntata.
Sani gunki na yi kyautata, na sani gunki na yi kyautata wa, na sani gunki ban munana ba. Izzatu, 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 Izzatu. Ki kula da mai kula ki Izzatu, ki kula da mai kula ki Izzatu, ki zama mai halacci kin ji Izzatu, sai ki bar yin butulci kin ji Izzatu. Izzatu, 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 Izzatu.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.